Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ta nuna masa ɗakin amma shiga tana ciki, Maryam ta faɗa domin ta kawar da zancen. Ma'azam ya nufi ɗakin amma tare da sallama. Bayan ya shiga, Maryam ta fito ta kai musu abinci, sannan ta fito ta fita waje da niyyar siyo musu abin sha. Dab da Maryam za ta fita sai ga Abbati ya dawo daga makaranta. Maryam ta karɓi jakar hannunsa ta bashi 500 tare da faɗin siyo maltina guda biyu da ruwan gora. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, kuma ina matuƙar godiya da irin yadda kuka ba da goyon baya wajen sauraron waƙar nan mai suna Uwar Ɗakina. Ina kuma ƙara yi muku albishir da cewa waƙar Uwar Ɗakina, mun wallafa faifan wannan bidiyo a cikin wannan tasha tamu. Domin kallon wannan bidiyo mai suna Uwar Ɗakina, ku duba a ƙarƙashin description ɗinmu, ko kuma ku duba saman wannan bidiyo daga hannun dama, za ku ga an rubuta Uwar Ɗakina.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jin kirana. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Tare suka ci abincin da Khalil. Khalil ya dube ta tare da faɗin ki zo mu ci abincin ke ma. Maryam ta girgiza kai tare da faɗin ban daɗe da karyawa ba. A lokacin Amma ta fita ta bar su, ya dube ta tare da faɗin me yasa baki karya ba har yanzu? Haka shine abin da kika koma yi, shine abin da ya jawo kika rame. Maryam ta ce bacci fa na yi, abin da ya sa ka ga ban karya da wuri ba, jiya kusan kwana na yi ina rubutu. Ya tsira mata ido tare da kallonta, sannan daga bisani ya tambaye ta, rubutun me kuma? Maryam ta ce masa au, ka manta kenan. Kai da ka ce za ka ke duba mini kuma za ka tsaya a yi min launching ɗinsa, rubutun littafin da muka yi magana da kai mana. Ma'azam ya ce au, na tuna. Khalil ne ya dube shi a daidai lokacin, sannan ya juya ya dubi umman nasa. Ummi, ina nama? Maryam ta ce masa ba mu saka nama ba. Khalil ya sake juyawa ya dubi abban nasa. Abba, da daɗi abincin? Ma'azam ya amsa masa da daɗi sosai ma. Ka dai san duk irin abincin da ummanka za ta dafa yana yin daɗi sosai tamkar a cire 'yan yatsu. Khalil ya ce to da ta dawo mana gida sai ta riƙa dafa mana irin abin da take dafa mana na da. Muka juya muka kalli juna ni da Ma'azam. Ya ɗaga min gira tare da faɗin kin ji dai abin da yaron ke ce ko? Dubansa na yi tare da faɗin ka ci abinci malam, in za ka ci ka share batun yaronka. Ma'azam ya ce mani to ɗan matso ki bani a baki mana. Na ɗauko na miƙa masa tare da faɗin buɗe bakinka. Daidai lokacin Amma ta buɗe labule za ta shigo, idanun taƙir a kansu.
Sai kawai Amma ta saki labulen ta juya, na ce Amma ta gani, na shiga uku. Ma'azam ya sa dariya, shi ma Khalil ya sa dariya. Daga ƙarshe dai suka kwasa suka koma ɗakin Maryam. Ma'azam ya ɗauki littafin da Maryam take rubutawa ya soma dubawa. Ma'azam yana duba labarin, Maryam tana ƙara yi masa bayani na yadda labarin zai kasance. Khalil kuwa farin ciki baya misaltuwa domin kasancewarsa gashi ga mahaifansa guda biyu. Khalil sai zarya yake yi a tsakanin dukkaninsu mutum biyun, ya faɗa jikin wannan ya koma jikin wannan. Sai la'asar Ma'azam ya fito ya tafi sallar la'asar. Amma ta ce mata, idan za ki koma gidansa ne ki koma, in kuma ba za ki koma ba to ki fito da wani. Dama akwai wanda babanku ya min magana, ya biyo ta hannun babanku Bala. Maryam ta zaro idanu cikin faɗuwar gaba, amma ni dai ba na son wani jone-jone, in dai aure ne ku yi haƙuri, ku bar ni zan yi aure. A ɗaki Khalil yake tambayar umman nasa wa za a yi wa aure. Maryam ta ce da shi wani aure kuma? Khalil ya ce mata ba na ji amma ta ce ki yi aure ba? Maryam ta ce da shi, ankul ɗinka take magana. Khalil ya ce ai ban ji ta kira sunansa ba, na ji da ke take magana. Maryam ta miƙe domin ta kawar da zancen ganin ɗan nata yana neman ƙure ta. Bari na shirya idan abbanka ya zo mu je yawo ko? Biyar saura suka fita suka tafi. Maryam tana lura da amma ba da son ranta ba suka fita wannan unguwa. Gidan Ma'azam da ke GRA suka fara zuwa inda suka ajiye kayansu a gidan. Maryam ta yi ta yi Ma'azam ya bar Khalil ke kwana a gurinta amma Ma'azam ɗin ya ƙi. Maryam take ce masa dama ba ni ka kawo mashi ba. Daga ƙarshe dai Khalil ɗin ya katse musu musun nasu ta cewa to ke umma ki zo mu ke kwana a nan mana. Da ba na ga muna kwana a nan ɗin tare da ke ba idan mun zo? Ma'azam ya dube ta yana murmushi, ki ba ma ɗanki amsa. Ta ce masa ba ni da amsar shi. Daga can ne suka wuce wurin cin kayan kulam da makulashi. Magariba ce ta dawo da su gida niki-niki da kayan tsaraba ya dire su, yana aje su ya nufi masallaci. Lokacin da Alhaji ya zo ya tsaida motarsa yana ƙoƙarin fitowa, bayan ya kashe motar ya fito a daidai lokacin Ma'azam yana tsaye suna waya da Atiku direbansa wanda ya kawo su. Ma'azam ya katse wayar cikin girmamawa ya durƙusa ya gaida Alhajin. Alhaji ya amsa masa tare da cewa Ma'azam ka ɓillo kenan. Ma'azam ya ce masa eh na zo mu gaisa baba. Ya karɓi ledar da take hannun mahaifin Maryam suka ƙarasa ya zuwa cikin gida. A ɗakin Maryam tana kwance a kan gado, Khalil yana zaune a kan ruwan cikinta, shi kuma Ma'azam yana zaune a ƙasa suna fira. Gefensu kuma tuwon darensu ne aka ajiye musu kasancewar sun ƙoshi. Babu wanda ya dubi inda tuwon yake tunda Abbati ya dire masu shi. Sallama wani yaro ya yi amma ta amsa masa sallamar, sannan yaron ya ce mata, wai an ce in kirawo Maryam a waje. Amma cikin ranta ta yi wa Allah godiya sannan ta tura yaron ya zuwa ɗakin Maryam. A lokacin da yaron ya je daidai ƙofar ɗakin ya faɗi saƙon nasa, tsit ɗakin ya yi tamkar babu kowa a cikinsa. Shiru suka yi tamkar ba za su kula shi ba, shi kuwa yaron a zatonsa ba su ji ba ne ya sake nanata saƙon. Khalil ya ce Umma ana magana. Maryam ta ce masa je ka ce ba ta nan. Ma'azam ya ce kai yaro ka je ka ce tana zuwa. Shi kuwa yaron juyawa ya yi tare da faɗin to. Maryam ta dubi Ma'azam kan me za ka ce ina zuwa. Ma'azam ya miƙe tare da faɗin Khalil sako mu tafi. Cikin sauri Maryam ta ce masa me kake shirin yi? Ya ce mata za mu tafi gida mana kima ki saurari baƙonki. Maryam ta ce na tabbatar maka kuma na shaida maka ni ma fa ban san shi ba. Ma'azam ya ce mata to ai in kin fita za ki san shi. Maryam ta fahimci kishi ne saka Ma'azam yake yin wannan abin.
Da haka sai Maryam ta ce masa, to ka je tare mana. Kai ne fa ka ce za ka yi bincike akan duk wanda ya zo yana sona da sunan aure, ko ka manta ne? Don haka sai Ma'azam ya koma bakin gado ya zauna tare da faɗin, to shi kenan, jeki. Ta zo gabansa ta tsaya tare da cewa, ka tabbata idan na fita ba za ka fita ba? Ma'azam ya dubi tibin da ke bangon ɗakin tare da faɗin, kunna min tibin can. Idan kin kunna sannan daga bisani sai ki fita. Duk abin da ke faruwa Khalil yana zaune yana bin su da kallo. Maryam ta jawo hijabinta na sallah ta saka sannan ta fito. Ta dubi gurin da Amma take zaune ta ce ma Amma, Amma, ana kira na a waje. Kawai Amma ta ce mata ba tare da ta ce mata komai ba, sannan Maryam ta kaɗa kai ta fita. Ta fita ta tarar da shi yana jingine a jikin mota. Ga dukkanin alamu matashi ne. Maryam ta toge daga ƙofar gida tare da faɗin, idan ya matsu ya kawo kansa. Hakan ce kuwa ta kasance, sai gashi ya tako ya tsallako ya zuwa ƙofar gidan su Maryam ɗin. Yana tinkaro inda take, ƙamshin turarensa ya daki hancin Maryam. Maryam ta taɓe baki tare da faɗin, na ji kana da tsafta. Ya yi mata sallama cikin sauƙaƙƙiyar murya, Maryam ta amsa masa sallamar can ƙasa-ƙasa, sannan ta gaishe shi. Shi kuwa ya soma gabatar da kansa. Sunana Ishak Maina, ina zaune ne a unguwar Rimi GRA Kaduna, ina aiki a Abuja, ina da mata ɗaya da yara biyu. Yana gama faɗin haka na ce masa Allah ya bar ku tare, ya amsa mini da cewa amin. Na ganki ne ina son ki, na ma yayana magana, suna maƙwabtaka da ƙanin mahaifinki. Ya faɗa mini komai game da ke, shine na ce to idan dai na shigo zan zo mu sasanta tsakanin ni da ke. Maryam ta ce masa, to a ina ka ganni? Ya ce mata sati 2 da suka gabata na ganki a gidan ƙanin mahaifin naki, kin fito ke da wata yarinya budurwa. Yayana ya ce da ni ‘yar ƙanin mahaifin naki ce. Maryam ta gyara tsayuwa domin kuwa lallai ta tuno lokacin da ta je gidan su Baba Bala. Ta kuma tuno a lokacin har Sakina ta rakota gurin mota. Tun lokacin da ya faɗi sunansa Maryam take ta yunƙurin tuno inda ta san sunan, tabbas lallai tana jin sunan Ishak Maina. Tana cikin tuna inda ta san sunan ne Ishak ya katse ta tare da faɗin, me kika ce? Ta ce masa ban yi magana ba. Ya ce na ce ne kina so na ko kuma wani ya riga ni? Kuma muna ƙara tunasar da ku cewa takaitaccen shirinmu mai suna Meye Gaskiyar Lamari zai ci gaba bayan komai ya daidaita nan gaba ba da daɗewa ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.